Fadar shugaban ƙasa, 'yan garin su Buhari sun yi wa Aisha Buhari kaca-kaca. 'Yan garin su shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun caccaki matarsa Aisha kan kalaman da ta yi a ranar Laraba, inda ta soki hadiman shugaban ƙasar na musamman, wato Garba Shehu. A hirar da suka yi lokaci daban da wakilin jaridar The Punch a yammacin ranar Laraba, 'yan uwan shugaban ƙasar sun caccaki Aisha Buhari kan katsalandan kan abin da suka kira fallasawa duniya harkokin cikin gida. A cikin sanarwar da ta fitar a ranar Laraba, Aisha Buhari ta ce Garba Shehu ya ce gwamnati za ta dakatar da ofishin First Lady, amma daga baya ya faɗa wa ɗaya daga cikin hadimai na cewa Mamman Daura ne ya bayar da umarnin, ba shugaban ƙasa ba. Hakan ya baƙanta wa matan Najeriya rai. Bai san cewa ofishin First Lady al'ada ce da ta zama doka ba. Da suke tsokaci kan kalaman na Aisha Buhari, mazauna Daura, mahaifar shugaban ƙasa, sun ce kamata ya yi Aisha ta tattauna batun da mijinta. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin Daura, Malam Muhammadu Sale, a hirar da ya yi da majiyar Legit, ya ce rashin jituwa tsakanin Shehu da Aisha harka ce ta cikin gida. Ya ce kalaman da matar shugaban ƙasar da ta yi bai dace ba, domin sukar Shehu kamar sukar Buhari ne. Sale ya bayar da shawarar cewa a yi sulhu a cikin gida. Sannan wani dattijo ya ce Aisha tana ɓata sunan mijinta. Wani dattijo a Daura, Alhaji Usman Kalgi, ya ce maganar da matar shugaban ƙasar ta yi a fili kan Shehu cin fuska ne ga Buhari. Kalgo ya ce idan Aisha ta lura da wani gazawa a ɓangaren Shehu, abin da ya dace ta yi shine ta yi wa mijinta magana, amma ba ta fito bainar jama'a da batun ba.
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.